A cikin shirin za a ji cewa yayin da ake ci gaba da gudanar da zanga-zanga a wasu sassan Najeriya, 'yan kabilar Ibo a yankin kudu maso gabas na ci gaba da ubin umarnin da aka ba su na kada su shiga. Daga nan za mu kawo muku shirin Allah ɗaya gari bamban da Ramtar Gaba za ta kawo mana. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Rahotanni daga kafafen sadarwar Amurka sun ce mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris ta zaɓi gwamnan Minnesota Tim Walz a matsayin wanda zai mata mataimaki a yaƙin neman zaɓenta a takarar shugabancin ƙasa tsakaninta da tsohon shugaba Donald Trump a zaɓen watan Nuwamba. A wani lokaci a yau aka fitar da sanarwa a hukumance gabanin gangamin yaƙin neman zaɓe da ke tafi a Philadelphia da zai baje kolin tikiti na jam'iyyar ta Democrat. An dai shirya biyowa baya da zagayawa jihohi da za su taka muhimmiyar rawa wajen zama manuniya ga wanda zai zaɓe, wato zaɓen na watan Nuwamba, inda jirgin yaƙin neman zaɓen na Harris zai yada zango a jihohin Wisconsin, Michigan, Arizona da Nevada. Trump dai ya bayyana sunan JD Vance a matsayin mataimakin shi a takarar a yayin babban taron fidda ɗan takara na jam'iyyar Republican da ya gudana a watan jiya. A ran Talatan nan 'yan sandan Najeriya suka ce sun kama masu zanga-zangar matsi da kuncin rayuwa da yunwa su sama da 90 ɗauke da tutar ƙasar Rasha. Dubban mutane ne dai suka fito zanga-zanga kan nuna rashin jin daɗin su game da tsare-tsaren gwamnati da matsanancin tsadar rayuwa a makon jiya, inda ƙasar ta Afirka mafi yawan al'umma ke fama da mummunan matsalar tattalin arziki. Ba a dai kwashe da mara ba a wasu sassan ƙasar sakamakon arangama da jami'an tsaro. A jiya Litinin ɗaruruwan masu zanga-zanga sun fita kan tituna a jihohin arewacin ƙasar da suka hada da Kaduna, Katsina, Kano da tsakiyar Plateau. Wasu 'yan jarida da shaidun gani da ido sun ga yadda wasu masu zanga-zangar suka ɗauki tutar ƙasar Rasha, wani abu da ofishin jakadancin Rashan ya nisantar da kanshi daga shi. A yau Talata wani babban jami'in kula da agajin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya kamata tabbacin da aka samu na kasantuwar fari a sassan yankin Darfur na ƙasar Sudan ya zama izina ga sauran al'ummar duniya. Mataimakin babban daraktan shirin samar da tallafin abinci na duniya, Stephen Omola, ya ce a yanzu ya zama wajibi a yi ƙoƙarin aiki tare ta diplomasiyya domin magance barazanar da ke faɗaɗa da ke buƙatar gudanarwa ga ɓangarori da ke fuskantar a daidai lokacin da ake ƙoƙarin kaiwa ga miliyoyin al'ummar Sudan waɗanda ke cikin matsananciyar buƙata. Hukumar samar da abinci ta duniya da sauran hukumomin jin kai da ƙungiyoyi sun riƙa yin gargaɗi tun a watan Maris cewa akwai yiwuwar a fuskanci fari. A ranar Juma'a nan ne dai abin da ake tsoron ya tabbata, yayin da hukumar sa ido ga samar da abinci ta duniya ta tabbatar da cewa yaƙin da aka shafe sama da shekara ana gwabzawa a wato a ƙasar ya jefa sassan arewacin Darfur cikin fari, inda su ma wasu yankunan 14 ke fuskantar barazana. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A ran Talatan nan gwamnatin Taliban ta ƙasar Afghanistan ta sanar da cewa kimanin tsafin 'yan gudun hijira su miliyan 3.700 suka dawo cikin ƙasar tun bayan da ƙungiyar Musuluncin ta ɗare karagar mulkin ƙasar shekaru 3 da suka wuce. Sanarwar martani ce ga wato ga ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira ta duniya IOM, wadda ta ruwaito a makon jiya cewa sama da ninkin wannan adadin na 'yan Afghanistan din ne suka fice daga ƙasar tun shekarar 2020, da ake ganin mai yiwuwa ne kowane ɓangaren ya kasance daidai. Takaddamar dai ta fara ne da wani rahoto na ranar 31 ga watan Yuli da ƙungiyar ta fitar, inda ta ce kusan 'yan ƙasar Afghanistan miliyan 8 sun fice daga ƙasar a cikin shekaru hudun da suka gabata. Kungiyar ta IOM ta kara da cewa daga cikin adadin, kashi 85 daga cikin 100 sun koma makwabtan ƙasashe ne, da yawansu zuwa ƙasar Farisa wato Iran da Pakistan, inda kusan mutum miliyan 1 suka nausa zuwa Turai. Dakarun Isra'ila sun kai hari ta sama a kudancin Lebanon da ya hallaka mutane huɗu, cewar jami'an kiwon lafiyar ƙasar ta Lebanon. Sojojin Isra'ila sun ce hare-haren ta sama da aka kai a yankin Nabatieh sun kaikaici mayaƙan Hezbollah ne, inda a yau Talata ta ce ta kaddamar da wani harin jirgi mara matuki akan Isra'ila. Hare-haren dai su ne na baya-bayan nan a faɗan da ya tsallaka iyakoki tsakanin Isra'ila da Hezbollah, da ya ƙara kamari da yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin Zirin Gaza da ke zuwa a daidai lokacin da al'ummar duniya ke faɗi tashin ganin an kaucewa yaduwar rikicin a yankin. Wannan damuwar ta yi kamari ne a makon jiya da wani hari da Isra'ilan ta kai da ya kashe wani kwamandan Hezbollah a Beirut, da wani harin da ya wato da ya hallaka jagoran siyasar Hamas a birnin Tehran, harin da Iran da Hamas suka ɗora alhakinsa akan Isra'ila.
Hawa Sharif kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A daidai lokacin da zanga-zangar kuka da tsadar rayuwa da aka shirya ke ci gaba da faruwa a faɗin Najeriya, sai dai a yankin kudu maso gabas 'yan kabilar Ibo sun ƙaurace wa zanga-zangar baki ɗaya, kamar yadda wakilinmu na yankin Naja Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya bayyana mana a rahoton da ya haɗo mana.
Yankin kabilar Ibo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya na ci gaba da watsi da zanga-zangar gama gari ta tsadar rayuwa a ƙasar, wadda ta shiga rana ta biyar. Dama dai tun rana ta farko 'yan zanga-zangar da kabilar Ibo suka yi shelar cewar ba za su shiga zanga-zangar ba a ta bakin shugabanninsu. Kawo yanzu dai manyan titunan na kudu maso gabashin Najeriya sun kasance kamar an yi shara, ba kai kawon motoci, kowa yana zaune ne a gida. Kan haka ne ya sa na ji ta bakin Barista Aci a Faga, tsohon kakakin ƙungiyar nan ta kabilar Ibo, wato Ohanaeze Ndigbo, kan kowane dalili ne ya sa 'yan kabilar ta Ibo suka zaɓi zama gida kasancewa 'yan kallo, musamman dangane da wannan zanga-zangar.
We're actually becoming the endangered species in Nigeria. And so every segment of the country we want to use.
Yana cewa ne mu 'yan kabilar Ibo mun zaɓi zama gida, kuma mun riga mun yi ƙaurin suna a faɗin ƙasar ta Najeriya a kowane ɓangare, domin 'yan kabilar ta Ibo ana amfani da mu domin cimma wasu bururruka, daga bisani kuma sai a yi fatali da mu a sassa daban-daban na ƙasar. Kuma wannan zanga-zangar ba ma ciki, mun yi fatali da ita. Ko ina dai ina son in tabbatar maka da cewa a sassan Najeriya babu inda ba a samun ɗan kabilar Ibo, kuma an mayar da shi gugar yasa. An sha halaka mu da kuma ɓannata muna ɗimbin dukiya a sassa daban-daban na ƙasa. Bisa ga haka dai muka yanke cewa ba za mu ci gaba da wannan zanga-zanga ba, za mu ci gaba da zaman gida na dole.
So this time we have tried to make it categorically clear that we are not part of the protest and we are not participating.
Dama dai kabilar ta Ibo ta daɗe tana ɗaukar irin waɗannan matakai, musamman kan harkokin siyasa, inda a zaɓen shekara ta 2025 'yan kabilar ta Ibo suka ɗauki matakin zaɓen jam'iyyar PDP, inda daga bisani kuma jam'iyyar APC ta samu nasara, har aka ji shugaban ƙasa na wannan lokaci Muhammadu Buhari na cewa duk yankin da bai zaɓe shi ba, ba zai samu ayyukan raya ƙasa ba, zai masa ayyukan raya ƙasa ba fiye da yankin da ya zaɓe shi, wanda kuma hakan ya haifar da cece kuce a yankin na kabilar Ibo. Gama abin da wasu 'yan kabilar ta Ibo ke cewa dangane da ƙauracewa wannan zanga-zangar.
Well, the Igbo North or South is not joining for the protest. That is my own opinion.
Wannan yana cewa ne, suna na Hope Okoro, ya ce lalle 'yan kabilar Ibo ba mu shiga zanga-zangar gama gari ba, kuma ba za mu shiga ba, ba mu da niyyar shigarta, saboda wannan shine ra'ayinmu kuma ra'ayin shugabanninmu. Kuma idan ka lura, muddin dan kabilar ta Ibo ya shiga zanga-zanga, za a far masa, a halaka shi kuma a halaka dukiyarsa. Kaga yadda aka kashe ɗimbin mutane a birnin Ikko kuma aka farma dukiyarmu. Mun tafka ɗimbin hasara a baya-bayan nan, inda ake muna barazana har zuwa yanzu anewa 'yan kabilar Ibo barazana a faɗin Najeriya.
The government couldn't do anything.
Ita ma wannan ta ce.
We have our reason because Nigerian, we value life. We Igbos, we value life. So protest.
Tana cewa ne, sunana Joy Emmanuel, ta ce mu jama'ar Ibo mun riga mun rungumi zaman gida maimakon zanga-zangar gama gari da ke gudana a sassan Najeriya. Zaman gidan dai shi muka zaɓa.
Because there is hunger in the nation.
Akwai wani labari dai da ke bayyana yadda tashe-tashen hankula suka yawaita, musamman na kashe-kashe a yankin na kudu maso gabashin Najeriya, inda bayanai suka nunar wasu 'yan bindiga sun auka ma wata masarauta a jihar.
Imo, inda suka bindige wani basarakin gargajiya da kuma wasu shugabannin shiya-shiya su shida, wato chief chief a jihar ta Imo, inda kuma daga bisani wannan kisan ya ƙara haifar da barazana da tashe-tashen hankula a yankin na kabilar ta Ibo. Rundunar 'yan sandan jihar Imo ta tabbatar da lamarin, amma kawo lokacin aiko da wannan rahoto, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Rivers ya ce zai neme ni daga baya. Lamido Abubakar Sokoto.